Bayanai da dama da ban samu damar yin su ba za mu yi, musamman irin abubuwan da suke faruwa a Kano, duk sharri ne na siyasa wanda yake faruwa tsakankanin Malam Lawan Triumph da sauran 'yan Kano. Shi Malam Lawan Triumph sharri aka mishi, aka ce ya wa annabi ƙarya, ya soki annabi, alhalin shi kuma an soki annabi ne ya ƙaryata wanda suka soki annabi. Za mu yi wannan bayani sati mai zuwa nan da kuma in ka kalli abin da yake ka haka duk siyasa ce, kuma hatta da wasu malamai na Ahlus sunna munafukai wanda suke goyon bayan demokuraɗiyya sai ka suna cewa eh, zancen haka nan ne, usulubi ne babu. Nan mun rigayi Dr. Idris, wannan Idris Abdul Aziz nan ya zo yana ana magana da shi akan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Gwamnan Bauchi ya sayo shi gaba saboda yan ɗariƙa sun zuga gwamnan Bauchi, shi kuma ba ɗan jam'iyyar shi ba ne. Shi gwamnan Bauchi ba zai zo ce dan bai yi ni ba ne nake ya kashi, sai ya fake wai da addini, wai ya ce bai neman taimakon annabi. To na ji kai da kake neman taimakon ya hana ka? Ya ce a neman taimakon annabi a abin da ko annaba ba su yi, Allah kaɗai ke da iko a rabin neman taimakon kowa sai Allah. Ya ce hujja shine Allah ne ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Manzon Allah ne ke cewa fa iza sta'anta fasta'in billah. Ahli sunna yan demokuraɗiyya masu kare demokuraɗiyya sai suka ce eh, abin haka yake, amma dai usulubin da ya amfani da shi ne shi so ake in za ka yi wa'azi ai ba to ka taɓa yin wa'azi kace kaza ƙarya ne, mai wannan ƙaryar ya ce ba zage shi ba tun da ake akwai wanda ya kai annabi ya wa'azi, mutane ne suka ce musu ya an zage su. Annabi Musa ayar da suke taimakawa, ai Annabi Musa ba kafirin da ya kafira na wa qulu wa qulu wa qulu lahu qawlan layyina kace mishi ko to a cikin qaulin layyina din kana ne kawai Annabi Musa da ya je Fir'auna lallashin shi ai Fir'auna sai an zage shi. A cikin qaulin layyina ne ce wa inni la adunnuka ya Fir'auna masbura, na tabbata kai batacce ne. Duk wanda kace batacce mi zai ɗauka kace mishi.
Ka zage shi.
Kuma me Fir'auna ya ce ma Annabi Musa duk da kaulin da yana din sai waɗannan mutane inna haula'i yashuddu matun qalilu wa innahum lana laga'ibun, sun fusatar da mu. Me fusatar da su aka yi? Kaulan layinin din in dai ka gaya ma mutumin banza ka ce kaza ba daidai ba ne, duk usulubin ka sai ya zage ka, ba usulubi ba ne babu.
Gaskiya.
A'a, kai yanzu kana goyon bayan yan iska ne, ba ka fito ba zahiri ka ce ni na yi can wajen, in ka je ma ba sun karɓe ka ba, sai ka raka wani gewaye gewe. Wannan demokuraɗiyya ɗin da aka baku mukamai karewa za ta yi.
Gaskiya ne.
Gwamnonin da suka naɗa ku sabka za su yi, shugaban ƙasar da ya naɗa ku sabka zai yi, kuma ba ya ma sauka da mutunci ba. Gwamnan naku ba zai sauka da mutunci ba, dan bai ma tsara yadda ake mutunci ba. Amma kuka zo kuke cin mutuncin bayan Allah. Yanzu irin yadda aka zamana da malayan Turayimi ya ba da hujjoji, dukkaninsu sai ga sun zama kidahumai. Ita kanta majalisar shura ɗin ka kalle ta ba ta ma san me take yi ba, wala ba ta san me take ba. Duk majalisar ɗin ka kalle ta ba zai ga to wai dalilin ma ta zanna kawai umarni ne ta bi. Shi gwamnan yana da hankali, ya gane wancan duk shi suka yi, shi ko ya sa abin bakin da kari kai ya yi kaza su zage shi, da ba su saba zage zage nan kuma kai ya zo ya daure wannan malami a ce siyasa ce, shi ma nan da mabiya a rasa ƙuri'a, to bari ya yi wannan sai ya tura wa majalisar shura.
Can.
Shi ko suka zo suka riƙa wannan, suka riƙa gidibir me za a yi? An ce maka wannan hadisin ƙarya aka wa annabi, annabi ba a yi shi da shayi ba, hadisin ƙarya ne, sai ka ce an ci mutuncin annabi. Abin da ba a yi ba ka ɗauko hadisin ƙarya ka jingina ma annabi, kai baka ci mutuncin annabi ba, sai kai da kama annabi ƙarya, sai wanda ya kore ƙaryar ne ya ci mutuncin annabi, dan kai baka da mutuncin.
Wallahi, laysa bawa maka da wannan
Abada Allah. Sai rana to za mu faɗa bayanin Allah da. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam Lawan Triumph da sauran 'yan Kano. Shi Malam Lawan Triumph Sharri aka mishi, aka ce ya wa annabi ƙarya, a ya soki annabi, alhalin shi kuma an soki annabi ne ya ƙaryata wanda suka soki annabi.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Za mu yi wannan bayani sati mai zuwa nan da kuma in ka kalli abin da yake ka haka duk siyasa ce. Kuma hatta da wasu malamai na Ahlus sunna munafukai wanda suke goyon bayan demokuraɗiyya sai ka suna cewa eh, zancen haka nan ne, usulubi ne babu. Nan mun rigayi Dr. Idris, wannan Idris Abdulaziz nan ya zo yana ana magana da shi akan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in.
Idris Bauchi.
Gwamnan Bauchi ya sayo shi gaba saboda yan ɗariƙa sun zuga gwamnan Bauchi, shi kuma ba ɗan jam'iyyar shi ba ne. Shi gwamnan Bauchi ba zai zo ce dan bai yi ni ba ne nake ya kashi, sai ya hake wai da addini, wai ya ce bai neman taimakon annabi. To na ji kai da kake neman taimakon ya hana ka? Ya ce a neman taimakon annabi a abin da ko annaba ba su yi, Allah kaɗai ke da iko a rabin neman taimakon kowa sai Allah. Ya ce hujja shine Allah ne ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Manzon Allah ne ke cewa fa iza sta'anta fasta'in billah. Ahli sunna yan demokuraɗiyya masu kare demokuraɗiyya sai suka ce eh, abin haka yake, amma dai usulubin da ya amfani da shi ne shi so ake in za ka yi wa'azi ai ba to ka taɓa yin wa'azi kace kaza ƙarya ne, mai wannan ƙaryar ya ce ba zage shi ba tun da ake akwai wanda ya kai annabi ya wa'azi, mutane ne suka ce musu ya an zage su. Annabi Musa ayar da suke taimakawa, ai Annabi Musa ba kafirin da ya kai Fir'auna wa qulu wa qulu wa qulu wa qulu lahu qawlan layyina kace mishi ko? To a cikin qawlan layyina din kana ne kawai Annabi Musa da ya je Fir'auna lallashin shi ai Fir'auna sai an zage shi. A cikin qawlan layyina ne ce wa inni la adunnuka ya Fir'auna masbura, na tabbata kai batacce ne. Duk wanda kace batacce mi zai ɗauka kace mishi.
Awa, ka zage shi.
Kuma me Fir'auna ya ce ma Annabi Musa duk da kaulin da yana din caye waɗannan mutane inna haula'i ya shuddu matun qalilu wa innahum lana laga'ibun, sun fusatar da mu. Me fusatar da su aka yi? Kaulan layyinan din. In dai ka gaya ma mutumin banza ka ce kaza ba daidai ba ne, duk usulubin ka sai ya zage ka, ba usulubi ba ne babu.
Gaskiya.
A'a, kai yanzu kana goyon bayan yan iska ne, ba ka fito ba zahiri ka ce ni na yi can wajen, in ka je ma ba sun karɓe ka ba, sai ka raka wani gewe gewe. Wannan demokuraɗiyya ɗin da aka baku mukamai karewa za ta Gwamnonin da suka naɗa ku sabka za su yi, shugaban ƙasar da ya naɗa ku sabka zai yi, kuma ba ya ma sauka da mutunci ba.
Gaskiya ne.
Gwamnan naku ba zai sauka da mutunci ba, dan bai ma tsara yadda ake mutunci ba. Amma kuka zo kuke cin mutuncin bayan Allah. Yanzu irin yadda aka zamana da malayan Turayimi ya ba da hujjoji, dukkaninsu sai ga sun zama kidahumai. Ita kanta majalisar shura ɗin ka kalle ta ba ta ma san me take yi ba, wala ba ta san me take ba. Duk majalisar in ka kalle ta ba zai ga to wai dalilin ma ta zanna kawai umarni ne ta bi. Shi gwamnan yana da hankali, ya gane wancan duk shi suka yi, shi ko ya sa abin ya bakin da kari kai ya yi kaza su zage shi, da ba su saba zage zage nan kuma kai ya zo ya daure wannan malami a ce siyasa ce, shi ma nan da mabiya a rasa kuri'a, to bari ya wannan sai ya tura wa majalisar shura. Shi ko suka zo suka riƙa wannan, suka riƙa gidimu me za a yi? An ce maka wannan hadisin ƙarya aka wa annabi, annabi ba a yi shi da shayi ba, hadisin ƙarya ne, sai ka ce an ci mutuncin annabi. Abin da ba a yi ba ka ɗauko hadisin ƙarya ka jingina ma annabi, kai da ka ci mutuncin annabi ba, sai kai da kama annabi ƙarya, sai wanda ya kore ƙaryar ne ya ci mutuncin annabi, dan kai baka da mutuncin.
Wallahi, laysa bawa maka da wannan.
Sai rana to za mu faɗa bayanin Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.